Abin da ba su san shi ba, abin da ya hango ba za su gan shi ba, tunanin ne ba iri ɗaya ba, baiwarsa ba irin tasu ba, farkon baiwarsa mujaddidi, malami ne shi ba na fada ba, shi na Allah ne, ba zai bu wannan ba, ba za ya sai da ilimin shi ba, daɗin duniya ba zai ruɗe shi ba, bai ɓoye manufarsa ba, shari'ar Allah ya sa gaba, za a yi juyi aikin mujaddadi, kalle shi ka ƙara da natsuwa, ka ga natsatse mai natsuwa, ka ga gyararre mai gyarawa, ka ga shiryayye mai shiryarwa, kammalalle ba tauye ya Muhammad.
Ce a yi ko a bar shi, to kai kana iya yi ko ka bari. Irin waɗannan abubuwan kuwa suna da yawan gaske. Kowane ɓangare suna ciki. Addu'a ta shiga, ibada ta shiga, mu'amala ta shiga, rayuwar yau da gobe ta shiga. Ba wai addini ba zuwa ya takure mutane ba, ya dunkule su guri guda, a'a, ya buɗa su ne, ya faɗaɗa su ne. Yanzu misali, in wani ya ce ba abin da za ka yi sai ka kafa aya da ta ce a yi wannan abun ko a bar wannan abun. To yanzu Bahaushe ba yana sa zanna bukar ba? Ku ce min eh. To ina aya ko hadisi da ya ce a sa zanna bukar? Babu. To yanzu idan na ga wanda ya sa ƙube ya sa zanna bukar, sai in ce masa han dan bid'a kawai. Dan bid'a gashi nan ka sa ƙube. Ko kuma matasa da suke sa short, ɗan ƙaramar riga gashi nan da a jikin matasa. Sai mu ce to kai wai ina aya ne ko hadisi da suka ce za ka iya sa wannan ƙaramar rigar, wannan short ɗin da ka sa, ga ta nan ma har da kwala. Mai yawa ma sai ka ga da ɗan wani tambari tambari a jiki. Gaya mana aya ko hadisi da suka ce ka sa wannan rigar. In kuma baka kawo ba, ka zama ɗan bid'a. To su kansu ma ƴan bid'a, su kansu ƴan bid'a ma sarakan bid'a. Zan iya musu tambaya 100 wanda ba su da amsarta. Ka gane ai. Kai, daga kan masallacin ma da suke ginawa, masallatansu, sai in ce musu a masallaci, ai kaga ana yin ɗan ɗakin liman ko? To lokacin annabi ba a yi, ba aya ba hadisi. Masallacin Annabi babu irin wannan ɗan ɗakin. To kun zama 'yan bid'a tun da kun yi ɗan ɗakin liman. Masallacin Annabi ba tayil. Kai, abinda ma aka tabbatar shine masallacin Annabi ba shimfiɗa. Ko tabarma babu. Akan taɓo ake yin sallah. Kuma karka ce to ai a lokacin dan babu tabarmi ne. A'a, da akwai tabarmi. Mutane suna da shimfiɗu da tabarmi a gidansu. Amma in aka zo sallah masallacin Annabi, to a haka da manzo da sauran sahabbai a haka suke yin sallah. Su sujada su sa a kan wani lokacin ma idan an yi ruwa har da tabo. Amma annabi bai ce ku shimfiɗa tabarmi ba. To amma yanzu na ga masallatan su yan uwan namu har da tayil. Bayan tayil ma a sa kafir kafir ma da ƙirar cana da tsada. To yan bid'a, kun zama yan bid'a. Ko ba haka ba? Ya rabbil alamin, la sharika lah, wa bidhalika umirt. Wato abinda Allah ta'ala ya ce kowane ɓangaren rayuwar mutum to zai yi shi ne kamar inda Allah ta'ala ya ce a yi. To yanzu ku ashe yanzu muka gane, ashe ku kuna yin masallaci ne ba da niyyar neman lada ba. Yanzu mutum dan Allah in ya gina masallaci ashe ba lada yake nema ba. To in lada yake nema sai ya yi shi. In ya ce bid'a ne, idan annabi bai yi abu ba, ba za ka yi ba. To shi kenan kai ma masallacinka sai ka yi shi irin yadda annabi ya a zamaninsa.
To saboda haka tuntuni wa'annan mutanen an ƙure su, ba su da wata hujja na cewa wai ba za mu taru mu yi maulidin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ayoyin suna magana ne kan matsayin manzon Allah. A'a, ai gaba ɗayan Alƙur'ani yana bayanin wane ne manzon Allah ne. Haka al'amarin yake. Kuskure ne wani ya ce ai wasu takaitaccen, na'am, akwai wasu ayoyi wanda kowa da kowa da ya karanta zai gane cewa ana bayanin manzon Allah ne. Alal misali, in ka dubi irin suratul Fatahi, wanda tun daga farkonta wato Allah ta'ala yake cewa inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara zuwa ƙarshe. Ka gane ai ko? To wannan surar, suratul Fatahi, to tana bayani ne fulla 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 dangane da manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk da cewa wato wuri ɗaya ne ta kama sunan manzon Allah ɗin. A Alƙur'ani gaba ɗaya inda za ka ga sunan manzon Allah, shi wannan muhimmin suna, babban suna, wato mimun da ha'un da mimun da dalun, wanda ruwayoyi suka ce shine sifar halittar ɗan adam. Halittar ɗan adam da kake ganinta to sifa ce ta sunan shugaban halitta. Kansa mimun kenan, hannayensa ha'un kenan, cikinsa ma mimun ne, amma ƙafafuwansa dalun ne. Shi yasa ma aka ce idan za a sa mutum a wuta to ba a sa shi a sifarsa ta mutum, sai an jirkita zama wata halitta daban. Saboda me? Saboda girmama manzon Allah. To a Alƙur'ani wuri huɗu ne aka faɗi shi wannan wato gundarin suna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a wuri huɗu ne. To amma fa duk sauran ayoyi in kana bin tafsiri sai ka ga cewa fa suna magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk inda ka ga a Alƙur'ani an ce kul, to kul ɗin nan akwai zamiri ishara ga cewa lalle annabin nan yana da daraja, ba yanda za a yi ka yi addini ko ka san addini ba tare da shi ba. To sai a fara cewa kul, ai ya Rasulullah, ai ya Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To saboda minni salatan, Allahumma salli ala. Wato wanda ya fi ku kusanci, wanda ya fi kowa kusanci zuwa ga manzan Allah, to wanda ya fi yawan salati ga annabi da alayensa. Mu sake kwalla salati ga annabi da alayensa. To bari na karkare wannan ɗan jawabin da nake da cewa wato ainihin bayan 'yan bayanai dangane da, ban face komai ba dangane da wato batun maulidi da kuma falalar salatin annabi, amma zan karkare da cewa daga cikin wani abu da ya zama wajibi a abin da ya shafi maulidi akwai batun wahada, wato haɗin kan al'ummar musulmi. Muna cewa haɗin kai saboda haka Bahaushe ya fi ganewa, amma gaskiyar magana ita kalmar wahada ma ba kawai tana nufin haɗa kai ba ne. Ka kawo kanka in kawo kaina mu haɗa. Dan wannan wani lokacin ma in ka kawo kanka na kawo kaina, in kanka ya fi nawa girma ba sai ka tunkuye ni ba. Shi haɗin kai ya fi kama da ma'anar zukata su haɗu. An gane aiko? Allah maɗaukakin sarki wanda ya wajabta sallah, ya wajabta azumi, ya wajabta ƙaunar manzon Allah, to shine kuma ya ce wato ainihin wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kuma tarihin duk duniyar nan ya tabbatar da cewa babu wanda ya yi yunƙurin haɗa kan al'umma kamar shugaban halitta manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka Saboda haka shi haɗin kai wajibi ne daga cikin wajiban musulunci. Kar ka ga cewa waɗansu sana'ar su kenan ƙoƙarin raba kai, su ruɗe ka da cewa to ai yanzu kamar malam wani ai na ga yana cewa ba za a haɗa kai ba, kamar shek wani ma na ji yana cewa ba za a haɗa kai ba, kamar wato ainihin shek wani shi ma ai wa'azinsa shi ma na caccaka ne, yana caccakar su wane ne. To ya za ku ce kuma wajibi ne a haɗa kai? Haka hukuncin yake in dai hukuncin Allah ta'ala ne da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan mutumin da ya ce la musulmi kuma ɗan uwanka ne, kuma yana da haƙoƙi a kanka, kana da haƙoƙi a kansa. Wannan zamanin namu wani zamani ne wanda muke cikin yaƙi kace-kace. Mafi munin makamin azzalumai a wannan duniyar, a wannan zamanin, shine rarraba kai. Ba su da makamin da ya wuce wannan, ba su da wani makami wanda ya wuce rarraba kai. In sun ga dama su rarraba kan mutane wajen fahimta, su ce kai wancan musulmin ba ɗan uwanka ba ne, wancan ɗan shi'a ne ba ruwanka da shi, kai kuma ahlus sunna ne, wancan kuma sufi ne ɗan ƙadiriya ba ruwanka da shi, shi wancan ɗan tijjaniya ne. Wato ya zama kan cewa su rarraba ku guntu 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 guntu. To babu shakka, wato ba kawai a ce ba sunayen ne matsala ba, aikin ne matsala. Ta iya yawa wa'annan su zama 'yan ƙadiriya ne sunansu kenan, 'yan tijjaniya sunansu kenan, 'yan shi'a sunansu kenan, ahlus sunna sunansu kenan. Amma almuhim shine a gansu tare ta yanda duk abin da ya shafi wannan ya shafi wannan. An gane aiko? In ji shugaban halitta, musulmi da 'yan uwansa musulmi kamar gini ne, sashe yana ƙarfafa sashe. Allah ya sa wasu suna hango wannan ginin. Kaga ai wannan ginin da kuke gani balillaka ne suka haɗu suka yi ko? To yanzu idan wani ya zo ya ce bari ya rusa bulo ɗaya a jikin wannan katangar wadda bulilluka da yawa suka haɗu suka maida ta katanga, ai bulilluka ne daban-daban ko? Su ne sai suka haɗu suka zama katanga. Sai wani ya zo ya ce bari ya rushe bulo ɗaya. Dan Allah mai gidan nan zai yarda, zai ji daɗi? To haka Allah da manzan Allah ba za su ji daɗi ba in kace wane ba musulmi ba ne. Yana cewa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, wancan ma yana faɗa, da suka haɗu sai suka zama al'ummar musulmi. Kai kuma sai ka zo kace dole sai an kori wannan. Kaga sai ka rusa wa Allah da manzan Allah gini kenan, ko ba haka ba ne? To saboda haka wato a kiyaye, babban laifi ne, kuskure ne ya zama na kan cewa wasu suna wa'azin raba kai. Kuma ba a addini kawai ake ƙoƙarin raba kai ba, wai har ma da ko a ce waɗannan 'yan kudu, waɗannan 'yan arewa, har ma sai a ce to ku 'yan arewa to ku ne ɗaya, ko da kuwa addinin ku ya bambanta, amma ku ɗan kudu kuma ɗaya kuke ko da addinin ku ya bambanta. Ko kuma a ce ƙabila kaza, kamar a ce Fulani da Hausawa. Yanzu haka a halin da ake ciki kenan da Fulani, ana nan ana ta yi. Shi yasa ma suka fara aka ƙirƙiri waɗansu mutane wai sunansu 'yan ta'adda amma na Fulani. To yanzu kuma an ƙirƙiri waɗansu mutane wai sunansu 'yan ta'adda amma na Hausawa. Amma ba duk gaba ɗayansu waɗanda suka ƙirƙire su Isra'ila ce. To yanzu dan Allah, ita Isra'ila ba Fulatana ce ko ba Hausa? To amma kaga ta haɗa faɗa, tana ƙoƙarin haɗawa. Na saurari wani clip haka na wani yana ba da labarin yadda wani mutumin Zamfara ne yake ba da labarin yadda aka yi masa tayi har ma aka shigar da shi wata ƙungiya wai ta sunanta Hausa Zalla. Ya ce akwai Hausawa daga ƙasashe daban-daban daban-daban daban, har ma an tattara waɗansu matasa Suna nan yanzu haka a Isra'ila ana musu training, ana koya musu yaƙi. An ce masa, aka yi masa tayi, aka ce ya sami gida kamar na miliyan 500 a Abuja ko da Kaduna ne da Kano, amma a gidan za a yi manya-manyan ramuka, a nan za a rinka ɓoye makamai. Da waɗannan makaman za a fara kashe Fulani. Duk inda aka gaba Fulatani sai a kashe, duk inda aka gaba Fulatani sai a kashe. Ka gane wannan da kansa yake wannan bayanin, wala Allah wanda wai ba ni kaɗai na gani ba, haka yana bayani ya ce, amma an ce masa fa wannan shi da ya gano ta'addanci ne kuma so ake a haɗa musulmi faɗa, wai ba haushe da Bafulatani. Turka shi abin da ban mamaki, ba dan ya sha faruwa ɗin cikin irin wannan ba da sai mai mamaki mu ce ba zai yiwu ba, amma ya faru a Sudan, ya faru da yake a Sudan da ya karatu. Sudan mutane ne masu son juna, masu ƙaunar juna, ka gane, amma sai da aka haɗa su faɗa tsakanin wayar rundunar sojojin ƙasa da kuma rundunar taimakon gaggawa ta ƙasa. Da waɗannan da waɗannan dukkaninsu 'yan Sudan ne, dukkaninsu musulmi ne, ka gane, dukkaninsu ma a baya wato ƙarƙashin gwamnati ɗaya suke, amma sai aka haɗa su faɗa, sai ya zamana waɗannan da.